A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Gali Basaf, National Chairman, Kwankwasiya Reporters Nigeria. Dalilin wannan short video shine ina so na yi mai da martani ne ko kuma na ba da shawara ga yayanmu, wato Honorable Yusuf Bello Ɗanbatta. Na saurari shirarrakin da ya ko kuma programs ɗin da ya yi a kafafen yaɗa labarai. Na ji abubuwan da ya faɗa akan dalilansa na barin Kwankwasiya. Musamman kuma ya yi bayani akan shi kansa Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wato jagoranmu. A cikin bayanansa, idan dai na ji sosai, na ji inda yake magana akan cewa daga 1999 zuwa yau, jagora Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi tarayya da mutane daban-daban na siyasa, amma kuma duk mutane suna rabuwa da shi. Wanda har a ciki yake magana cewa shin duk mutanen da suka rabu da jagora Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba su da gaskiya, shi kaɗai ne yake da gaskiya? So wannan tambaya ce mai kyau da kai da ya kamata a baka amsa. Amsa na farko shine dukkanin mutanen da suka yi tarayyar siyasa da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, idan ka ɗauke Hamisu Musa da Sanata Hamisu Musa da Gwadabe, mostly waɗannan su ne waɗanda muka san cewa an yi taimakekeniya tsakaninsu da Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Amma mafi akasari duk ragowar waɗanda suka bar Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, za ka ga cewa shi ne yake bin su bashi, ba su suke bin su bashi ba. Hujja ta a nan kuwa ita ce, lokacin da suka zo gurin Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a wani hali suke ko kuma a wani yanayi suke a siyasance ko kuma a tattalin arziki? Mostly za ka ga mafi akasarinsu ƙarfinsu bai kai yanda suke a lokacin da suka zo suka same shi ba. Zan ba da misali da irin iyayenmu ko kuma iyayen gidanmu na da a siyasa, waɗanda suke irin su Rabiu Suleiman Bichi, su Architect Aminu Dabo, su ga su nan dai da yawa, har da kai kanka. A wane yanayi kuka zo gurin Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso? Mun san a cikinku, musamman ma kai, a lokacin da ka zo gurin Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba kowa bane kai kuma baka da komai. Amma sakamakon daraja da kuma adalci irin na Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda burinsa ya gina ɗan adam, ya gina ka, ka zama abin da ka zama kuma ka samu abin da ka samu. Amma kuma kai ne ka zo kake faɗan irin waɗannan maganganun. So abu na biyu kuma, na ji ka yi magana akan cewa jagora Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso baya jin shawarar mabiyansa ko waziransa. Abin da nake so in ɗan yi maka, ɗan ƙara ma bayani a nan shine, kai baka cikin wazirai na Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kana cikin mabiyansa ne kamar yadda ni da ragowar 'yan Kwankwasiya suke. Kuma magana ba a ɗaukar shawara, wallahi zan iya yin rantsuwa ko kafara ba zan ba, wannan magana ka da ka faɗa, ra'ayinka ka faɗa. Ni ɗinnan da nake ƙarami, wanda a lokacin ni ban kai ka ba a matsayi a cikin Kwankwasiya, akwai shawarwari aƙalla guda shida da na san na bawa madugu Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma ya ɗauka ya yi amfani da su. Na gani da idona, na gani. To saboda haka kaga wannan maganar sai dai ka zo ka gaya wani. Sannan maganar da kake na jam'iyyar PDP wai tai mana halacci, tai mana rana. Kada ka manta fa yanzu lokaci ne na dimokuraɗiyya. Abin da ake magana shine yawan jama'a. Dimokuraɗiyya yana magana akan mulki ne wanda yake kasancewa mutane, yawan jama'a su ne suke zaɓar shugabanni waɗanda za su mulke su. Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso duk jam'iyyar da zai je, dole ne duk jam'iyyar da zai je in dai tana son nasara, dole ne ta bashi abin da yake so, saboda al'umma su sun yarda da shi, sun yarda da ingancinsa, sun yarda da shi ne jagoransu. Saboda haka shi Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana wakiltar al'umma da yawa ne. To saboda haka kaga duk jam'iyyar da zai shiga dole a bashi priority sosai. Sannan kana magana cewa kana ganin maganar zancen da kai a kan Northwest ko maganar Northwest, Congress na Northwest da maganar shugabanci na Northwest, kamar yadda ka ce Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kun bashi shawara ya ba da mutum biyu. Gaskiya wannan abun ba a yi haka ba. Gaskiya ra'ayinka kawai ka faɗa, son zuciyarka kawai ka faɗa, ba don komai ba saboda ai bayani shi kansa shugaban jam'iyya na jihar Kano, Shehu Wada Sagagi, ya yi jawabin abubuwan da suka faru. Idan ma haka ɗin ne abin da ka faɗa, kana ganin cewa su dan sun zauna a jam'iyyar PDP, ka manta da cewa sun yi antifati? Shin yin antifati a cikin jam'iyya ba laifi ba ne? Haba malam, haba Malam Yusuf, muna ganin ka mai ilimi, bai kamata ka dinga fito da maganganu waɗanda za su zo su dinga ruɗa mutane ba. Kamata ya duk abin da za ka zo ka faɗa, ka faɗa tsakaninka da Allah. Ka san abin da ya faru, duk abubuwan da aka yi, ƙulle-ƙullen da aka shirya wa Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ka sani. An zauna, an zazzauna, an yi maganganu duka, ba don komai ba saboda a hana shi wannan shugabancin na arewa maso yamma. Amma kuma kai ne saboda son zuciya, saboda kana so Kana buƙatar wani abu a cikin jam'iyyar nan kake fito kake kare mutanen da suka zo suka yi waɗannan abu. Bello Yusuf Ɗanbatta, kuma ka yi magana akan cewa ana turo waɗansu su ne muku habaici ko suna zagin ku ko suna cin mutuncin ku. Gaskiya wannan abin da kake faɗa kana faɗar ra'ayinka ne, amma baka kallon abubuwan da yaran ku ko wanda suke da alaƙa da ku suke fitowa suke faɗa akan Madugu. Kusan shekara guda kenan duk kuna ta wannan abun, amma dukkanin mu babu wanda ya taɓa muku magana. Musamman mu da Kwankwasiyya Reporters mun yi shiru muna kallo saboda muna tunanin cewa za a iya zuwa mu a daidaita, kuma dukkanin ku 'yan Kwankwasiya ne. So abin da nake so na tambaya a nan shine, duka abubuwan da yaran ku suke bayani suke faɗa, shin baka gani? Idan kuma kana gani, me dalilin da yasa baka tsawatar ba? So abu dai ko dai ɗaya cikin ɗaya dole za a yi biyu. Ko dai kai kake turo su su ci mutuncin jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko kuma idan suka yi kana jin daɗi saboda ka ga baka tsawatar musu ba. To saboda haka ni a shawarci Honorable Bello Yusuf Ɗanbatta, ina baka shawara, maimakon ka dinga fitowa kana faɗa irin waɗannan maganganun, kana surutai waɗanda surutan ƙara ma baƙin jini suke da ƙara ma rashin daraja suke a siyasance, kamata yayi ka mai da hankali. In dole sai ka yi magana ɗin, ka mai da hankali akan tallata jam'iyyar ku ta PDP Bulayi ko tsalla-tsalla ko PDP gidan gona. Ina ganin zai fi maka daraja. Ko kuma 'yan takarkarin da kuke ta bibiya, gwanda ka mai da hankali akan wannan. Amma Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wakilin al'umma ne, wakilin talakawa ne. Idan ka ce za ka ci gaba da taɓa shi, waɗansu maganganun da za a dinga fitowa ana faɗa a kanka suna da yawa. Kamar misali kai, akwai abubuwa da yawa ni akan kaina, akwai audio da ya dinga yawo ya zo har wajena, na ƙi yadda a sake shi. Kuma maganganun da aka dinga faɗa a kanka, waɗanda mutanen da suka faɗa duk suna da hujjoji, amma ni ɗin nan ni na rufe wannan audio ɗin, na hana wannan audio ɗin ya fita, saboda ina ganin cewa kana cikin Kwankwasiya kuma kai ɗan Kwankwasiya ne, zuciyarka ta Kwankwasiya ce. Kai karewa da aka bani shi a wayata sai da na goge shi, a saba inda na je na ajiye shi ma sai da na san yadda ne na goge shi, saboda wata rana kada raina ma ya ɓaci ko na ga wani abin da ba daidai ba na fito da shi na yaɗa shi. Amma har kai ne zaka fito ka dinga faɗa waɗannan maganganun. So ina ganin mu ɗin nan, Sanata Injiniya Dr. Musa Kwankwaso da ragowar jagororin Kwankwasiya irin su Injiniya Abba Kabir Yusuf, kamar Aminu Abdulsalam, jagororinmu ne. Jagora Kwankwaso ubanmu ne a siyasa. Saboda haka dukkanin 'ya'ya na gari ba za su so suna ganin ana cin mutuncin mahaifinsu a siyasance kuma suna kyalewa ba. Saboda haka a ƙarshe ina baka shawara, ya kamata ka yi shiru da bakinka ko kuma ka mai da hankali wajen tallata jam'iyyarka. Abin nan ina ganin zai fiye maka. Amma idan ba haka ba kuma.